Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu dole a kamo waɗanda suka saka bom a kan masu maulidi kuma a hukunta su, cewar Ɗahiru Usman Bauchi. Kamar yadda a yanzu haka iyalan waɗanda aka kashe a gurin maulidin sun shiga cikin wani mawuyacin hali. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Kuma za mu saka muku cikakken bidiyon halin da iyayen waɗanda aka kashe suka shiga. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu kalli halin da iyayen waɗanda aka kashe a gurin taron maulidi suka shiga, kamar yadda a yanzu haka sun shiga cikin wani mawuyacin hali. Kamar yadda a yanzu haka gwamnati ta bayyana cewa ba da sa hannu aka sa wannan bom ɗin a gurin masu taron maulidi ba, haka zalika ba ana sane ba. Kamar yadda a yanzu haka duk wani mutum idan ya ji wannan magana ya san cewa dole akwai duba a cikin wannan maganar. Babu yadda za a yi a saki bom ba a gurin ba. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu akan abin da ya faru. Kamar yadda a yanzu haka wasu daga cikin waɗanda abin ya ritsa da su a gurin sun fito sun yi magana kamar haka.
Sunana Musa Umar.
Malam Musa, mun ga raunuka a jikinka. Wannan abin ya ritsa da kai ne?
Ya ritsa da ni, yallaɓai.
To, ya abin ya faru?
Wato da aka jefa na farkon, to shine mun je muna so mu ceci sauran, shine suka sake jefowa. To da yake Allah ya sa yana da rabon shan ruwa, shine ya wurgar da ni can. Allah ya ban sa na tashi, na nufi asibiti, na je aka yi min wa'annan treatment.
Kai da su waye kuka kai ma waɗannan na farko ɗauki?
Lokacin muna da yawa, don muna tare da har da wani da ake cewa marigayi Jibru Dogo, tare da shi ma muke.
To mai sauraro, wannan ɗaya daga cikin waɗanda abin ya ritsa da su ne a gurin, kamar yadda yanzu haka ya bayyana cewa abin ya ritsa da shi a gurin, bom ɗin ya yi cilli da shi gefe, Allah ya yi da kwanansa a gaba bai mutu ba. Kamar yadda a yanzu haka ya bayyana cewa ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki mataki a kan sojojin da suka saka wannan bom ɗin. Kamar yadda a yanzu haka an yi wa sojojin magana akan wannan abin da suka aikata, sun bayyana cewa ba suna sane suka saki ba. Inda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ɗauki mataki akan wannan lamarin, duba da irin abin da aka aikata wa waɗannan mutanen garin, domin ba a yi musu adalci ba. Idan ba za ka manta ba, ka san cewa a yanzu haka an bayyana cewa an kashe mutum sama da 100 da something, domin kuwa wasu an sallaci gawarsu, wasu kuma dole su ƙone a cikin bom ɗin, duba da irin tashin da ya yi. A yanzu haka mai sauraro, maganar da muke muku, manyan malamai da yawa sun fito sun tsoma albarkacin bakinsu a kan wannan ƙurar da ta taso, duba da irin yadda aka ga gwamnati ta yi shiru ba ta fito ta yi magana a kan wannan kisan gillan da aka yi wa waɗannan mutanen ba. Kamar yadda a yanzu haka Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya fito ya bayyana cewa dole a kama waɗanda suka aikata wannan abin kuma a hukunta su, duba da irin yadda suka kashe rayuka a cikin mutane a bainar jama'a. Haka zalika kuma a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna bayyana cewa wannan kisan da aka yi dole da sa hannu a ciki, domin kuwa babu yadda za a yiwu a ce babu sa hannun wani a ciki. Mutane suna maulidi kwatsam a wullo musu bam a tashe su. A yanzu haka duk wanda zai fito ya magana yana bayyana cewa dole akwai sa hannun wani a cikin wannan lamarin, duba da irin abin da ya faru a lokacin da aka saka musu bam ɗin gaba ɗaya ya tashe su. A yanzu haka iyayen waɗanda aka kashe sun fito suna kuka, suna roƙon gwamnati akan cewa ta ɗauki mataki akan wannan lamarin, haka zalika ta kawo mata taimako akan wannan ƙauyen nasu, domin kuwa suna wahalar rayuwa, duba da irin abin da 'yan ta'adda suke a kusa da su suke, haka zalika kuma suke rayuwa a cikinsu, ko da yaushe za su iya fuskantar ƙalubale daga gare su.
To a yanzu haka, mai sauraro, mutane da yawa bai san matakin da gwamnati za ta ɗauka ba akan wannan kisan gillar da aka yi wa waɗannan manoman. Haka zalika ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki kuma a biya diyyar waɗanda aka kashe ga iyayensu, domin kuwa ya kamata gwamnati ta biya diyyar waɗanda aka kashe ga iyayensu. Hakan ne zai ɗan ƙara kwantar musu da hankali akan kisan da aka yi musu. To mai sauraro, a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan abin da ya faru. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.